Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na yi bidiyo da wannan baiwar Allah shekaran jiya, sakamakon halin da take ciki na tana tare da marayu, mijinta ya bar duniya, Allah ya ji kansa. So alhamdulillah, ina ganin sakonnin mutane masu 200, masu naira 400, 500, 1000, 15, 5,000, 10,000, har akwai mutumin da na ga ya sa 50,000. So alhamdulillah, sako yana zuwa. A yanzu dai a asusuna, a Moniepoint ɗina da na baku dama, ina da naira 16,000, amma na cire saboda na fi son dama ya kasance zallan kuɗinta ne. A yanzu dai naira 159,000 ne a cikin account ɗin. Wannan kuma da kuke gani, wani bawan Allah ne, mutum ɗaya wanda sunansa Nuhu Abdullahi, ga hotonsa. Nuhu Abdullahi shine da ya ga bidiyon ya kira ni, ya ce, "Ba na wannan a wani gari ne?" Na ce a Maiduguri ne. Ya ce, "To bari na mu yi lissafi, ka siyo buhun shinkafa da kuma taliya katan da mai ƙaramin, me ake cewa, jarka 5 liter, da kuma a saya mata gawayi buhu 5 don ta fara sana'ar gawayi." So yanzu wannan gawayi, hajiya, Nuhu Abdullahi ne ya ce ki fara sana'a, ki fara kullawa 200, 500, yadda dai ake kulla gawayi, ki fara sana'ar gawayi. Wannan kuma abinci ne, ku ci da ke da marayun da suke tare da ke. Sannan kuma wannan kuɗi a yanzu naira 159,000 ne kuɗinki halak malak wanda yake account ɗina. Abin da yasa ban cire kuɗin ba, ina so al'ummar musulmai masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga yau zuwa gobe mu ga kuma menene abin da za a samu na ƙari. Duk abin da ya shigo, in Allah ya da za mu sake zuwa, sai kuma na kawo miki wannan kuɗi. Wannan kuɗi kuma in zai yiwu shi ma, ban sani ba, ko da kayan miya ne, ki ɗan tambaya a cikin unguwan nan menene wanda za ki riƙa yin kasuwanci na yau da kullum wanda zai zama miki jari, ki dogara da kanki da kuma wannan marayu. Sannan kuma jama'a, kar mu manta, wannan ƴaƴa da take tare da su fa ba sa makaranta kuma ba sa islamiyya. Amma bayan wannan, gobe in Allah ya kai mu, in na zo na yi wannan bidiyon na bata kuɗinta cas, shi ma insha Allahu za mu ga me ya kamata a yi yaran nan su shiga islamiyya da kuma makaranta. Kuma al'umma, jama'a, ku sani, ni fa ni ne sila, amma wallahi ba ni ne wannan abun ba, ku ne, especially followers ɗina da masu bibiya ta da kuma wanda suka ji tausayin wannan baiwar Allah, suka ji a zuciyarsu bari su taimake ta dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me zaki iya faɗa wa Nuhu Abdullahi da ya baki wannan kyauta, da kuma al'umma wanda suke kallon mu da suka tallafa miki, masu 5, masu 10? Wannan Allah da gobe zan zo in ciro kuɗin na kawo miki. Wani irin godiya zaki?
Ba abin da zan ce, na gode, Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya buɗe, Allah ya kare kuma.
Masha Allah.
Kai ma ina godiya sosai, na gode, Allah ya saka da
Masha ba komai, ai ba ke aka yi ba, ba ke aka yi ba, albarkacin addinin musulunci da kuma dama mun ce dan Allah kuma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma.
Wurin da suke kwanciya.
Eh.
Wannan kwano.
Okay.
Babu wurin kwanciya ma.
Okay, to.
Ruwa sai dai su tare gefe.
To jama'a, kun ji ko? Ashe ɗakin ma da suke kwanciya ɗin, ashe wai yana yoyo. Idan aka ana ruwan sama, ba ma inda za su fake. A yanzu haka gidan kwanan sama ma duk yoyo yake yi. To da Allah jama'a, kamar yadda na faɗa, akwai 159,000 a nan. So da Allah a taimaka, da Allah a taimaka, kuɗin ya ɗan fi haka, yadda idan muka kawo mata za mu haɗa mu zo da masu aiki su duba su ga wani gyara, in gyara ne, in kuma kwanan za a canza, fine, a canza. In kuma Allah ya taimake mu, kamar yadda Nuhu Abdullahi, mai girma Nuhu Abdullahi, ya yi wannan taimako, aka samu wani mutum ɗaya shi ma ya ce ya ɗau nauyin kwano nawa ne mu duba. To alhamdulillah, ni dai akwai lambar wayata a profile ɗina. So da Allah jama'a mu taimaka. Wallahi tallahi al'umma, idan ba irin wannan taimakekeniyan, wallahi to ni dai ban san me za mu ce ba, especially mu dai halin da muke ciki a ƙasar nan a yanzu. So kan na cika mu da surutu.
Na gode.
Muna godiya.
Saka da alheri.
Ba komai wallahi, ba komai, kawai mu taya junanmu da addu'a.
Na gode.
Eh, to wassalamu alaikum warahmatullahi.